Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. So yau kuma ga mu da sabon bidiyo mai ɗauke da bayanin yadda mutum zai depositing a Dashboard AI, wanda sabon project ne da wasu Larabawa suka fitar, kamar dai yadda tsarin Catly yake da kuma yadda tsarin MTFE da Alpha GPT suke. Duk wani wanda yake ɗaya daga cikin waɗannan project ɗin, to ya san yadda ake operating ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi yadda mutum zai yi depositing a cikin wannan platform ɗin. Mun san cewa irin alkhairan da ake samu, kuma mun san cewa yanzu irin opportunities da suke zuwa ta hanyar wannan AI, artificial intelligence, ta wannan trading ɗin da bot yake yi, mutane suna samun alkhairai da dama, waɗanda muna kyautata zaton project ne da suka zo suka tsaya tsayin daka da ƙafafunsu domin su taimaka wa al'umma ta wannan hanyar trading da suke yi, arbitrage trading. Saboda haka kai tsaye yanda bayan kun shiga cikin site ɗin, da yake yanzu ba su da app, amma sun ce zuwa next month, wata mai kamawa kenan, August, za su launching app ɗinsu wanda mutum zai sauke a Play Store. Kuma kamar yadda na gaya muku, na yi chat da bot ɗinsu, kusan mun yi awa 3 ina musu tambayoyi, wanda tambayoyin da insha Allah zan yi dukkan yanda muka tattauna zan yi rubutu a kai insha Allahu. Sun ce za su launching app ɗinsu a Play Store kuwa da kuma App Store, mutum ya sauke, kuma app ɗin zai kasance za a yi KYC. Don na yi maganan KYC, yana da kyau a yi KYC domin a kare wa mutane dukiyarsu da kuma gujewa faɗawa hannun scammers. To duka da insha Allah mun yi bayani, mun tattauna akan wannan. So bayan kun shiga cikin wato website ɗin, ga nan inda aka nuna register. To ba wajen register za ku taɓa ba, ga nan can sama wajen ɗigo uku, ku lura da arrow, sai ku danna wajen. Bayan kun danna, za a nuna muku ku yi login. Za ku dawo nan ku yi login. Idan wanda bai taɓa register kuma, sai ya yi register. Sannan kuma tsarin su, no need mutum sai ya sa referral code. Referral code optional ne. So ga roadmap ɗinsu, mutum za ku iya karantawa, ga affiliate da dai sauransu, duk za ku gani. Kun gane? Har da white paper su duk za ku gani. To sai ku shiga nan wajen login. Already dama information ɗina yana kai. Da zarar na danna login zai buɗe min. To yanzu ya buɗe mana. To yanda tsarin yake a nan shine za mu yi depositing kuɗi. Inda aka nuna mana balance, idan na yi depositing dala a nan, dala na zai reflecting. Wannan wajen rebate bonus ɗin nan, shi kuma bonus ne da duk wani team ɗina idan suka yi depositing ko, yes, idan suka yi buying ko kuma trading, ko idan suka yi buying ko selling, duka zan na samun wani commission. So shi yasa da yake sabon project ne mu a yanzu ya fito na iso mu a nan, mutum ya yi ƙoƙari ya gina team ɗin shi. Kuma wannan kamar yadda na faɗa, tsarin shi irin na Catly ne, saboda Catly su ma coins ne da suke pre-sale, sai suka kawo tsarin buyback before su yi listing ɗin shi a exchanges, a kasuwannin cryptocurrency. To tsarin buyback tsari ne da zai ba wa investors su investing wannan Catly ɗin don su samu riba idan suka yi staking. To su ma wannan sai suka kawo tsarin su, amma su ba staking ba ne, kawai za mutum zai trading coins ɗinsu, yana kasuwa a wajen su kenan. Amma za su yi listing coins ɗinsu a 2024 second quarter ne ko first quarter ne, I think, yanda na gani, na manta dai. To su ma coins ɗinsu za su yi listing ɗin shi a kasuwa, amma zai kai 2024. A yanzu ana trading ɗin shi ta hanyar bot AI trading, arbitrage trading, an gane? To Kowane coins ɗinsu a yanzu yana, gashi nan, sunan coins ɗin DNT. Sunan coins ɗinsu DNT. Saboda haka sannan kowane DNT guda ɗaya yana daidai da 0.06 USDT, wato a farashinsa kenan. Kowane DNT guda ɗaya farashinsa 0.06 US. An gane? To, minimum claim USDT guda biyu zai baka 30.3 DNT. An gane? Dala guda biyu zai ba wa mutum daman samun DNT 30. An gane? Sannan kuma ga wanda ya saka dala 10,000, minimum kenan, a minimum yanda mutum zai saya, mutum zai iya sayan DNT na dala 2, za a ba shi DNT guda 30. Sannan kuma maximum da mutum zai iya claiming, wato wanda mutum zai iya saya, shine maximum ɗin shine dala 10,000. An gane? Za a ba wa mutum DNT 151,515. Wannan kuma 30 DNT 30.3. An gane? To amma yanda suka rubuta a nan gaskiya ba haka tsarin yake ba. Don ko da kun saka dala 2 kuka ce za ku yi depositing, ba zai yiwu ba. So kun ga wannan farashin da suka saka is not available yanzu. Sai kun saka dala 5. Amma dala biyar ɗin ba zai yiwu ba saboda mene? Saboda sai kun saka kusan dala, in kuka saka dala 5 wajen buying ɗin, zan nuna muku, za ku gani, za su ce muku akwai charges, akwai activation, sannan akwai charges da za su yi. To aƙalla dai mutum zai depositing dala 8 gaskiya, kuma za ku gani. Kuma wannan project ɗin za a samu alkhairi sosai ƙwarai da gaske, har ga Allah. To idan har mutum ya saka, suna da tsarin compensation plan ɗinsu, wato idan mutum ya tsara trading cycle ɗin shi, misali idan kwana 30 ka sa dala 5, a kwana 30 za ka ga riban da za ka samu. Idan 24 hours kawai kake so ka yi trade, bot ɗin ya maka trading, to after 24 hours za ka ga ribanka, kuma a cikin after 24 hours ɗin nan ribanka zai dawo, kuma trading cycle ɗin zai dawo maka da capital ɗinka. Wato capital ɗinka zai dawo ne after trading cycle ɗinka ya tsaya. An gane bayanin? Capital ɗin mutum zai tsaya after trading cycle ɗin mutum ya tsaya. Capital ɗin mutum zai dawo a available balance after trading cycle ɗin mutum ya tsaya. An gane bayanin? Yauwa. Shi kuma profit, wato riban da ka samu after 24 hours, profit ɗinka zai dropping a balance ɗinka. Wanda shi wannan profit ɗin za ka withdraw zuwa exchange da kake so, ko Binance ko KuCoin ko Bybit ko Remitano, duk exchange da kake so, after 24 hours za ka yi withdraw profit ɗinka. Time ɗin da ake withdraw profit ɗin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 every day. Time ɗin da ake withdraw profit ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 kowane rana, na kowane rana. An gane bayani? To yanzu mun yi bayanin rebate bonus, wato commission ɗin da mutum zai na samu a wurin referral ɗinsa. Nan kuma ga inda aka nuna buying wallet. In kuka danna wajen, zai nuna muku ga wallet ɗin da suke buƙata. An gane? Kun ga nan za ku yi buying wallet ɗinku. Buying your wallet USDT TRC20. So kada mutum ya yi mistake. USDT TRC20 za ku yi buying. Saboda haka sai ku je cikin exchange da kuke so, cikin kasuwar crypto da kuke so. Kamar yadda na faɗa, ko Binance ko Bybit ko KuCoin ko Huobi ko Bitget. An gane ai? Ko KuCoin. Sai ku je ku copy USDT TRC20. An gane? Sai ku je ku copy USDT TRC20, sai ku zo ku sa a nan ku yi paste.
Sai ku yi pasting USDT TRC20, sai ku danna kan buying wallet. Ga abin da suka ce: "Once your wallet has been connected, it cannot be changed. Make sure to confirm the wallet address you submitted before proceeding with binding." Kamar da suka faɗa cewa idan har kuka yi connecting wallet address ɗinku, to fa ba za ku canja shi ba. Saboda haka ku tabbatar da cewa kun saka USDT TRC20 kafin ku yi buying. Amma gaskiya yanda suka faɗa nan, ko da ma mutum ya yi mistake, misali yanzu zan saka USDT TRC20, sai na je na saka USDT BEP20 kuma na yi buying, na yi submitting. To zan iya chatting da bot ɗinsu. Ga nan inda suka nuna test, inda nake nuna arrow. Za ku iya chatting da bot ɗinsu, sai ku ce kun yi mistake, kun saka USDT instead of ku saka USDT TRC20, sai ku BEP20. Saboda haka za su tambaye ku ku saka, ku ba su detail ɗinku kamar email address da username, sai su ce to ku saka sabon USDT da kuke so. In kuka saka, za su yi binding, za su canza muku wancan ɗin wanda kuka yi mistake, ku saka muku na USDT TRC20. An gane? Wannan kenan. To yanzu misali idan kuna son ku yi adding, ku yi depositing kuɗi, ku danna kan add fund. Yanzu mun danna. So kun ga yanzu mun danna kan add fund. Ga nan da a ce yawan main wallet. Kun ga yanzu? Kun ga yanzu ga main wallet, za mu yi amfani da main wallet. To sai mu saka amount ɗin da muke so. Dama sun ce minimum amount na sayan package $5. Bari ma mu yi back in nuna muku. Ga shi nan. Ga packages ɗin nasu. Ga basic model, kun ga $5. Daga $5 mutum zai iya saka daga $5 zuwa $999. Ga daily reward ɗin da ake samu 1.6% a cikin 24 hours. Ga daily reward da ake samu. An gane? Yauwa. Sannan kuma ga starter model. Starter model mutum zai iya saka daga $1,000 zuwa $9,999. To a starter model shi daily reward ɗin shi na daban ne. Ya bambanta da basic model. An gane? Basic model 1.1 ne. Kun gani? Basic model 1.6% ake samu daily commission, daily reward, return on investment. Shi kuma starter model za a samu percent abunda trading ɗin, abunda mutum zai samu a rana 2.1, mai $1,000 zuwa $9,999. Sai pro model, su kuma ga reward ɗinsu 2.9. So kun ga akwai bambanci tsakanin starter, basic da starter da kuma pro model. To sai kuma veteran. Ga veteran model, shi kuma kun ga 3.8 ga waɗanda suke da $100,000 zuwa $500,000. Wannan manya ne. An gane ai. To yanayin yadda mutum zai zaɓi duk wanda yake so sai ya depositing kuɗi. An gane ai. Yauwa. To ga yanda, ga exchanges ɗin da suke interacting da su, ga su nan bot interaction, live trading. Kun ga gashi nan buying and selling. Ga wannan, ga su nan dai exchanges ɗin. Ga Bybit, KuCoin, wane ne bit, yes, ga su nan dai. An gane? Wannan da su suke interacting, bot ɗin yake interaction na live trading ɗin. So gaskiya wannan opportunity ne da ya zo wa mutane. An daɗe ana crypto kuma shekara da shekaru, wasu gani suke ma kamar ko ba su shigo da sa'a ba ne ta hanyar asaran da suke yi. Wani ya yi shekara ɗaya bai taɓa samun komai ba, wani shekara 2. To ta hanyar mai manipulating da ake a kasuwar crypto ga musamman su investors. Idan na ce investors, manyan investors, whales, institutional investors da ake ji da su, su je su dumpa coin su lalata project su tafi. So irin wa'innan, shi yasa irin wa'innan project ɗin AI trading ɗin aka fara ƙirƙirar irin wannan domin mutane su samu su Su yi trading ta hanyar da za su samu income kowane rana, wanda kuma risk ɗin zai zamo very low. To yanzu za mu adding, kamar da na faɗa, za mu yi adding fund a nan, sai mu dawo sama yanda za mu yi wannan depositing, sai mu danna add fund. Yauwa, to kun ga yanzu za mu saka deposit. Kun ga deposit amount, to za mu saka $5. Dama sun ce minimum $5. To yanzu za mu danna proceed. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna proceed. An ba mu minti 18. Cikin minti 18 za mu yi mu saya. To kun ga da yasa da yake na saka $5, ya aka ya zamo $7.8. Shi yasa na ce aƙalla zai kai $8 gaskiyar magana. Saboda me? Deposit fee ɗinsu za su ɗauki 0.02 USDT. Sannan kuma gas fee za su ɗauki $2.8. Aƙalla dai gas fee za su ɗauki kusan $3. An gane? To yanda abun yake kenan. Shi kuma ga wallet address da za mu tura wa wannan dalar namu. In muka tura, bayan minti 2 sai mu dawo mu jira kamar minti 1 zuwa 5 haka. Idan muka jira sai mu danna I have, sai mu danna nan, sai mu danna kan I have paid. Muna dannawa za mu ga USDT mu a dashboard, wato a balance ɗinmu. An gane? Yauwa, daga nan kuma sai mu zo mu wannan. Daga nan kuma sai mu dawo nan. Yauwa, sai mu dawo. Muna dawowa sai mu saka dalar tamu a nan. Da zarar mun danna sai mu zaɓi running time. Kamar awa nawa bot ɗin zai mana trading. A'a, kamar kwana nawa bot ɗin zai mana trading. Kamar wata nawa bot ɗin zai mana trading. Sai mu shiga mu zaɓa. Bayan mun saka dalar mu sai mu saka mu zaɓi running time ɗin. Kun ga akwai 24 hours, akwai 5 days, akwai 10 days, akwai 15 days, akwai 30 days, akwai 60 days, akwai 120 days. Yanayin ya danganta da yanda mutum ya zaɓa. To idan na zaɓi 24 hours bot ɗin zai min trading. To bayan after 24 hours da profit ɗina da capital ɗina duka zai dawo available balance, kuma zan iya withdraw abuna in fita gaba ɗaya in ce to na haƙura. Idan na zaɓi 5 days, idan na zaɓi 5 days, to after 24 hours, ku gane akwai 24 hours na trading kowane rana. Wannan kuma running time daban. To trading kuma kowane after 24 hours profit ɗinmu zai yi dropping a available balance ɗinmu. An gane? To idan yanzu na zaɓi 5 days, idan na zaɓi 5 days, to after 24 hours profit ɗinmu, wato riban da muka samu na bot ɗin, idan bot ya gama generating trading, ya gama trading after 24 hours, to profit ɗina zai haura a available balance ɗina, a balance ɗina ko a balance ɗinmu. An gane? Amma running time ba zai tsaya ba har sai kwana 5 sun ƙare. To idan running time ɗina ya ƙare after 5 days, shine ainihin jari na kuma zai dawo available balance. Shine abun da ake kira da trade cycle. An gane? Jarin mutum ba zai dawo available balance ba sai trade cycle ɗin ya ƙare. Trade cycle, ga abun da ake nufi da trade cycle. 5 days yana ɗaya daga cikin tsarin trade cycle. 24 hours yana ɗaya daga cikin tsarin trade cycle. 10 days, yes, yana ɗaya daga cikin tsarin trade cycle. Haka 15 days trade cycle, 30 days trade cycle, 60 days trade cycle. An gane? To yanzu idan wannan nake so, idan kuɗina daga $5 ne, idan daga $5 nake da shi zuwa $999,000, to ni ga tsarina a nan.
Idan kuɗina daga $1,000 zuwa $9,999, to a nan zan dawo ga package ɗina. An gane? Idan yanayin ƙarfina $10,000 zuwa $99,000, haka dai wannan package ɗin zan zaɓa. An gane? Bayan na yi depositing kuɗi kenan. Idan na yi depositing kuɗi yanzu misali, sai in depositing kamar $1,000 ko yes, $1,000. To idan na yi depositing $1,000, sai in dawo nan wajen funds. Sai in saka $1,000, sai in zaɓi kwanakin da nake so. Kun gani? Yauwa. To sai daga nan sai in danna proceed. In na danna proceed, daga nan bot ɗin zai fara trading min, zai fara yi min trading. Ya dawo min da riba na, kuma akwai loss. Akwai loss, akwai gain. An gane? Yauwa. To yanzu abun da za mu yi shine depositing dala. Yauwa, ga nan abun da ban yi bayani a kai ba shine team da kuma community. Wato team ɗina duk yanzu misali duk team ɗina idan suka yi depositing kuɗi, a nan zan na ganin abun da team ɗina gaba ɗaya yawan dalan da suka jibge a cikin wannan project ɗin. Idan community gaba ɗaya kuma da team ɗina da kuma mutanen da na gayyata da kuma referral ɗina da kuma gayyata suka gayyaci wasu, duk su ma zan ga adadin dalar da aka jibge a wannan project ɗin. An gane? To ga nan inda aka rubuta shi kuma claim, make claim. Shi ma ta wurin deposit ɗin ne. Shi ma nan wurin deposit ne, make claim. To yanzu mun danna wajen. Yauwa. Kun ga nan ma wurin deposit ne. Mutum zai yi amfani ta wancan ta sama inda aka rubuta ɗazu misali gashi nan. Zan koma baya. Idan za ku yi depositing, za ku yi amfani da wurin add fund, kuma za ku yi amfani da nan wajen. Wurin make claim. Yauwa, to kun ga ga wurin make claim a nan. To a wurin make claim, shi make claim yanzu idan kuna da dala a available balance ɗinku, to kawai sai ku danna wajen. Idan kuka danna, ga nan an nuna available balance. Idan kuna da dala dama, to kawai za ku yi amfani, za ku using da wannan dalar. An gane? Sai ku saka amount. Sai ku saka amount na dalar a nan. To kun ga a nan kamar yadda suka faɗa minimum claim $2. To yanzu idan na saka $2 za ku ga ba zai yiwu ba. Na saka $2, zan yi proceeding. Kun ga error. Ba zai yiwu ba. Yauwa, kuma ga muke wannan trading da bot ɗin yake yi. That bot AI trade history. Yanzu mu sa $2. Danna proceed. Kun ga ba zai yiwu ba. Idan muka ce saboda ba mu da available balance. An gane? Ba mu da available balance. Kuma ko da ma muna da shi, wannan dala biyun ba zai ba mu dama ba. To yanzu za mu yi amfani da external deposit. Yanzu za mu yi depositing. External deposit yanzu za mu yi depositing kenan. Zan je in ɗauko. To idan in ka bari mu, tunda yanzu za mu yi amfani da external deposit, ba mu gwada amfani da $2. Kun gani? Kun ga ba zai yiwu ba. Unable to proceed with the payment. Try again. Saboda mene? Saboda $2 ya yi ƙaranci. Yanda suka saka $2, daga $2 mutum zai iya siya, amma sun canza tsarin gaskiya. To kun ga yanzu $2 ba zai yiwu ba. To bari mu yi amfani da $5. Dama sun ce ai kowane minimum package ɗinsu na basic starter shine $5. To.
Kun ga yanzu mun sa $5, za a ba mu DNT 75 kenan ko? To kun ga yanzu mun sa $5, za ku ga kusan $8 za mu biya kafin mu cimma burinmu. Kun ga abun da suka nuna mana ɗazu da na nuna muku. Zan yi deposit na cikin minti 18 a gama komai. Kun ga ainihin package da nake so in saya $5 ne. To kun ga gas fee ɗinsu $2. To gaskiya har ga Allah gas fee ɗin ya yi yawa, ba ma ya ɗan yawa ba, kusan $3, kuma ba wai Ethereum network ba. Amma gas fee har $3, ya kamata dai in sha Allah za a duba wannan issue a yi magana da su, su rage gas fee ɗin. Gas fee har $3 ai ya yi yawa ai. To ga shi dai yanzu abun da za mu biya. An gane? To bari muyi back. Na nuna muku yanayin yanda za ku bi ku sayi, ku yi depositing. Za ku yi amfani da wajen add fund gashi nan, kuma za ku yi amfani da wajen make claim. An gane? To yanzu za mu yi depositing na gaske kai tsaye. Kuma suna da tsarin compensation plan. Eh, zan nuna muku compensation plan ɗin yanda yake. Idan ka sa $5, to a sati nawa za ka samu? Kuma kamar yadda na faɗa, ya danganta da yanayin yanda ka tsara trade cycle ɗinka. Trade cycle ɗinka shi zai nuna maka cewa to a 24 hours ne ka tsara trade cycle ɗinka, ko kuma 10 days ne ka tsara trade cycle ɗinka, ko 15 days ne, ko 30 days ne, ko 60 days ne, ko 120 days ne, ya danganta. An gane? To idan 15 days ka zaɓa, kuma gaskiya commission ɗinsu, reward ɗinsu ya fi na MTFE, ya fi na MTFE kuma ya fi na Catly. Har ga Allah yanda suke ba da reward ɗinsu. Don Catly idan mutum ya sa $100 a 15 days, mutum zai iya samun dala ɗari da nawa ne? Na manta da $140 a 15 days. Shi kuma wannan a 15 days mutum zai samu $160. To kun ga bambancin kenan don an ɗauki abun da nake duba, abun da za mu duba a nan kenan, yanayin gas fee ɗin. Don sun sa gas fee $2, to kai kuma ka duba abun da za ka samu, yanayin reward ɗin da za ka samu. An gane bayanin? Kaga dai in sun tunda sun saka maka gas fee $2 ko $3, misali muƙaddara $3, muƙaddara $3, $3 za su ɗauka a duk wani deposit da za ka yi. To idan ko za ka yi, za ka samu riba mai yawa, to kaga ina ga don ka zan ɗauki $3 ba wani abu bane. Ya danganta da kowane project da yanda suka tsara. To kamar Bit AI su wannan ɗinsu ma gas fee ɗinsu har $10 suka saka. To kun ga kowane project da yanda suka tsara, amma nasu yayi yawa har $10. To yanzu za mu yi depositing naira, wai naira, dala. Main balance za mu sa dala a nan. Bara za mu saka $10. $14. Sai mu danna proceed. To idan $14, kun ga $15 zan, $17 zan saka. A gaskiya bari in yi back. Don gwadawa nake so in yi don in tabbatar. Na saka $10. Yauwa, to kun ga idan $10, $12 zan biya. At least dai $13. To kun ga gashi nan, to proceed the payment, gashi nan dai abun da suka faɗa. To dole fa sai kun saka wannan amount ɗin da suka saka muku. Duk deposit da za ku yi, dole sai kun saka wannan amount ɗin da suka saka. An gane?
Gashi nan an sa dala 12.9. To at least ko da ma dala 3, wai dala 3, dala 13 mutum ya tura ya yi daidai. To amma gaskiya dala 13 zan tura. An gane? To bari in yi copy. Yanzu na copy address. Zan tafi cikin exchange da zan tura wannan dalar. Ko da yake bayan ci gaba da kunna bidiyon don mutane su gani. Don yanzu za mu tafi cikin Binance USDT TRC20 ko shi muka ƙofa. To yanzu ga mu mun zo cikin Binance. Kun ga gashi ina da dala 15 a nan. Yanzu zan tura musu dala 13. To withdraw za mu danna. Mun danna kan withdraw. Sannan za mu danna USDT. Yauwa, to kun ga yanzu mun danna USDT, sai mu dawo ƙasa, send via crypto network. To sai mu ɗan jira. Yauwa, to yanzu za mu yi pasting address ɗin tunda mun yi copy. Yauwa, to yanzu za mu zaɓi network. Za mu zaɓi network a nan, gashi nan. Yauwa. Wani network ne suka gaya mana? BEP20, wannan ba BEP20 ba. TRC20. Yauwa, to kun ga TRC20 ne. Su ma kun ga abun da za su caje mu har dala 1 daga Binance ɗin ma za a caje ni har dala 1. To abu ne da ya kamata mutum ya yi lissafi kan ya tura. Idan a cikin Dashbot AI za a ce dala 8 za ka tura, to ya kasance za ka tura musu dala 8.3 haka. To idan kuma ka zo withdraw, Binance suka ce za su caje ka, kun ga a nan zai kasance dala 9.3. To in kuna son abunku ya cika cikakke ba tare da kun samu matsala ba, aƙalla wanda yake da dala, in dala 8 aka nuna maka a can cikin Dashbot AI, to nan kuma sai ka haɗa da dala 1. Kun ga zai zamo dala 9.3 don kada a samu matsala. To yanzu a TRC20 network. Kun ga yanzu mun selecting network. Masha Allah. To yanzu za mu saka dala 13. Amma kun san Binance fa minimum withdrawal amount na dala, minimum withdrawal amount na dala dole sai ya kai dala 10. Kun gani? Minimum withdrawal amount gashi nan dole sai ya kai dala 10. An gane? So gaskiya in dai ba wai mutum, duk wanda yake son ya sayi, ya shiga tsarin nan, in ta Binance ne, in dalar ka bai kai dala 10 don minimum package na bot, Dashbot AI, minimum package ɗinsu dala 5. Kun ga idan za ku saya dole sai kuna da dala 7.3, da ɗigo takwas, at least dala 9 dai. To kun ga idan kuka dawo za ku tura, Binance za su caje ku dala 1, dala 10 kenan. Cif cif. Shi kenan dala 10 ne ma. In ta Binance ne dole kuna da dala 10 in za ku sayi package ɗinsu. Kawai dala 10 ne. An gane? Yauwa. Wannan shine. To yanzu za mu sa a dala 13. Yauwa. To can kuma dama nawa ne suka ce za su ɗauka? Dala 12.9. To kun ga yanzu har yanzu ba zai yiwu ba, dole yana sa dala 14 za mu ɗauka, za mu saka. Yauwa, to kun ga a nan dala 12.9 zai taho musu. To kun ga ga abun da yanzu zan yi receiving, abun da zai tafi. Kun ga na sa dala 14, Binance za su ɗauki dala 1, kun ga zai zamo dala 13. Tunda na sa dala 14, tunda na sa dala 14, Binance za su ɗauki dala 1. Kun ga abun da zai tafi zuwa wancan platform ɗin shine dala 13, wanda zai ishe ni komai da komai. To ka yanzu za mu danna withdraw. Mu danna confirm. Za su buƙaci verification code a wata email nawa. So mu ƙaddara, kowa ya ƙaddara kawai na je na ɗauko code ɗin na saka saboda time.
Yanzu na ɗauko code ɗin, kun ga, a'a. Yauwa, gashi yanzu zan saka code ɗin tunda na je na ɗauko su, sun turo min ta email. To kun ga yanzu mun saka, mun yi making withdrawal ɗinmu yanzu. Yauwa, to kun ga yanzu dala 13 ya tafi, su kuma Binance sun ɗauki dala 1. An gane? Withdrawal ɗin yana processing. To yanzu za mu yi back, mun gama da Binance. Ko da yake amma dai mu ƙara jira domin mu tabbatar da withdrawal ɗin ya tafi, tunda dai gashi nan ya nuna mana yana processing. Tunda yana processing mu jira. Okay. To, yauwa, mu jira. USDT TRC20. Yauwa, yanzu yana processing. Mu jira. Mu yi back. To kun ga yanzu da yake mun tura. Yauwa, so kun ga yanzu ya riga da ya tafi tunda na yi refresh. Sai mu dawo wajen mu danna kan withdraw, gashi nan via network. Sai mu duba a can nan wurin, gashi nan inda nake nunawa da arrow. Sai mu taɓa, za mu ga withdrawal history ɗin. Yauwa, to kun ga yanzu USDT, kun ga yanzu ya tafi. Yauwa, to yanzu mun gama da Binance, za mu fita mu koma cikin wannan ɗinmu. Yauwa, to kun ga yanzu saura minti 6 ma payment ɗin a time ɗin ya ƙare. Yanzu za mu danna kan "I have paid". Sai mu jira confirming, payment confirmation in progress. Kun ga done, kun ga mun biya ba? Yauwa. To kun ga yanzu mun yi depositing. Okay. Yauwa, to alhamdulillah, kun ga yanzu dalar mu ta yi reflecting a balance ɗinmu. Gaskiya idan kun yi depositing ne sai kun jira, an kun gane? Don ba ku ga balance ɗinku ya yi reflecting ba, USDT ku ya yi reflecting ba, sai kun jira. Kada ku damu, zai hauro. Za su tura muku. So saboda haka da zaran kun danna "I have paid", shi kenan, sai ku jira kaɗan. Ku ba da kamar minti 1 haka ko minti 2, sai ku yi refresh na site ɗin. In kuka yi refresh na site ɗin za ku ga ku ya hauro. An gane? To kun ga yanzu muna da dala 10, ko ba haka ba? To za mu je mu sayi, za mu iya saya ta nan, gashi nan, claim, make claim. To za mu iya saya ta nan, ga available balance, za mu yi amfani da available balance ɗinmu. Kun gane? To amma ba zan yi aiki ta nan ba. Mu je mu yi amfani da, sannan kuma rebate bonus ɗin nan shi kuma idan referral ɗina su ma suka wannan suka siya, zan samu wani commission. An gane? Yauwa. Sannan kuma ko da yake mu je, yauwa, to yanzu kun ga ga basic package daga dala 5 Zuwa dala 900 ko? To wannan shine na wanda za mu iya siya. To za mu shiga wurin funds. Kun ga yanzu dala 10 za mu saka. Za mu sa dala 10. Yauwa, to kun ga yanzu mun saka dala 10. Running time ɗinmu, wato trading ɗin da bot ɗin zai mana, ko kun ce trading da bot ɗin zai min, kamar a 24 hours nake so, gashi nan 24 hours nake so, ko kuma kwana 5 zai min trading ɗin ya dawo min da riba na da kuma capital ɗina. A'a, riba, an ga riba, riba kowane rana zai dawo min da riba na, kuma zan ga riba na a nan a inda yanzu bari dai yanzu zan zaɓi running time ɗin na kwana nawa ya kamata in zaɓa. Na zaɓi na 10, na nawa ya kamata in zaɓa. Na saka na 50, bari in saka na 30 days. Yes. Na sa na 30 days running time ɗin. Kun ga yanzu activating capital, capital ɗina shine dala 10. Activating capital, capital ɗina shine dala 10. An gane? Ga abun da zan na samu kowane rana within 24 hours idan yayi trading ɗin. Running time ɗin da bot ɗin zai min trading na kwana 30. Kwana 30 nan idan suka cika cif cif, to capital ɗina zai dawo min da capital ɗina. An gane? Capital zai dawo min da capital ɗina a available balance. An gane? So idan ina so sai in sake activating. Idan kuma bana so sai in fita. Sannan shi kuma profit ɗina kowane rana zai dawo min da profit ɗina. So saboda haka yanzu za mu yi proceed. Sure to proceed. Shin na yadda zan yi proceed? Yes. Kun ga done. Activation of wanene wanene yayi. Yauwa, to kun ga gashi nan yana running. Yanzu haka bot ɗin ya fara min trading. Kun gani? Gashi yanzu bot ɗin ya fara min trading. To, idan yayi trading kowane rana, to a nan zan zo in shiga wajen withdraw zan danna. Kun ga yanzu na danna withdraw. Kun ga yanzu basic model, yauwa, running instances. Kun ga yanzu yana trading. Ya fara trading, ya fara trading ɗin a yau 30 ga watan July, kuma zai gama trading ɗin Tuesday ranar, on, yes, Tuesday watan August 29, kwana 30 kenan. Kun ga yanzu yana wannan, yana trading ɗin. An gane? Available profit ɗina tukuna shi zero ne. An gane? Sannan kuma all time profit ɗina duka zero zero ne. Me yasa ya nuna zero zero? Saboda sai after 24 hours zan ga profit ɗina na yau kenan. An gane? View log. Yauwa, to kun ga ga dalar da muka saka. Basic model, ga number na zero. Wataƙila nan gaba idan mutum wani abu ya faru za su iya tambayan me model number na, gashi nan 805. Kun ga na activating dala 10 ranar Sunday, July 2023. Activation of basic model bot with 10 USDT capital. An gane? Yauwa. To wannan kenan yanda tsarin shi yake. Yanzu kun ga yanzu yana running. Bot ɗin ya fara aiki, yana min trading. To yanzu da yake yau muka fara, ko in ce yau na fara, after 24 hours ɗin A nan zan zo yanzu misali zuwa gobe in sha Allah. Dole na sai na ƙara yin bidiyo next wanda zai nuna mana yanda za mu yi withdraw profit ɗinmu. Amma minimum withdrawal na profit ɗin dole sai ya kai $10 kafin mutum ya withdraw. To ina ga nan ake dannawa mutum ya yi withdraw. Lokacin withdraw ɗin after bot ɗin ya gama trading. Lokacin withdraw na profit ƙarfe 4 zuwa 6 kamar yadda na faɗa. To eh ku zo bayan ƙarfe 4, bayan ina ga dai haka ne nake kyautata zato. Gashi nan duk package ɗin da kuka siya, kuka zaɓa kuka siya, to bayan daidai ƙarfe 4 zuwa 6 a daidai wannan lokacin bot ɗin yake gama trading ya zo ya rarraba wa mutane profit ɗinsu. To ƙarfe 4 zuwa 5 sai ku zo ƙarfe 4 zuwa 6 na kowane rana, ba huɗun asuba ba, huɗun yamma zuwa 6 sai ku zo nan wajen wurin withdraw, sai ku danna wurin withdraw. In kuka danna kan withdraw zai nuna muku kuyi withdraw profit ɗinku. Sai ku danna, za su nuna muku yanda dai za a yi withdraw profit. In sha Allah za su nuna mana kuma zan yi bidiyo na gaba yanda za a yi withdraw profit. Sai a yi withdraw profit. Da zarar an yi withdraw zai koma zuwa main wallet ɗinmu kamar dai yanda MTFE yake, duk da ma bana yin shi yanda aka ban labari. To zai dawo zuwa available balance ɗinmu. An gane? To wannan available balance ɗin namu idan ya kai $10 daga nan za mu yi withdraw abunmu zuwa wannan exchange da muke so. To da yake ban yi buying wallet address ba, da na yi za su nuna min kawai wallet address ɗina yana nan sai in sa amount. Amma a bidiyo na gaba in sha Allah zan nuna mana yanda za a yi withdraw ɗin duka. An gane? Kuma minimum withdrawal ɗin sai ya kai $10. An gane? Sannan idan har mutum yana son ya ci gaba da reinvesting, duk wanda yake son ya ci gaba da reinvesting, duk sanda aka ce mutum ya yi withdraw balance ɗinsa, kuɗinsa sun dawo wajen balance a nan, to za ku ƙara reinvesting. Amma fa sai ya kai at least $10 don ku ji daɗin abu, sai ku ƙara reinvesting. Yawan reinvesting shi zai sa profit ɗinku yayi ta ƙaruwa, yayi ta ƙaruwa. An gane? So saboda haka wannan shine bayani dangane da yanda za a yi depositing na wannan project ɗin a fara trading. Sai abu na gaba shine wannan ɗinsu, compensation plan ɗinsu. Mun yi bayanin cewa yanda yanayin trading cycle ɗin yake. Za ka iya zaɓa wa kanka 24 hours bot ɗin zai ma trading. In ya gama zai dawo ma da capital ɗinka da kuma profit ɗinka. Ainihin profit, shi ainihin profit kowane rana bayan 20, okay, ainihin profit ɗin ba wai 24 hours ba. Shi ainihin profit wato riban mutane, bot ɗin zai yi trading. Idan ya yi trading ƙarfe 5 zuwa 4 zai at least dai bot ɗin zai tsaya da yin trading zuwa awa 2 ina ga. Bot ɗin zai tsaya da yin trading awa 2 cikakku. Kowane rana mutum zai iya withdraw. Shi ba irin tsarin MTFE ba ne na wai mutum sai ranan kaza zai withdraw. An gane? Shi wannan kowane rana za ka yi withdraw kamar Catly. Sannan kuma wancan project na BitAI su ma Asabar da Lahadi kawai za a yi withdraw. Shi kuma wannan kowane rana mutum zai withdraw kamar yadda Catly yake. Babu ruwansu da wani wai Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Alhamis, Juma'a. Kowane rana mutum zai withdraw. An gane? To bot ɗin zai tsaya within waɗannan awannin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, wato na awa 2 kenan ko? Ko awa ɗaya? Awa 2. Ƙarfe awa 2 bot ɗin zai tsaya da trading awa 2. To a cikin awa 2 nan idan ya tsaya zai rarraba, zai duk profit ɗin da ya generating zai raba, zai tuttura wallet ɗin investors. Daga nan mutum ya yi withdraw profit ɗinsa zuwa balance. An gane? Yauwa. To idan ka yi withdraw profit ɗinka zuwa balance, idan ya kai adadin Abun da za ka ƙara sayan package ko kuma package da kake so, sai ka ƙara investing, kuɗin ka yi ta ƙaruwa. An gane bayanin? Yauwa. Shi kuma running time na wannan trading na bot ɗin, idan ka sa kwana 10, to fa ba za ka cire kuɗinka ba, ba za ka cire capital ɗinka ba. Capital shine jarinka. Ba za ka cire capital ɗinka ba sai bayan kwana 10 za ka cire capital ɗinka. Amma riban da ka samu shi za ka iya cire shi kowane rana tsakanin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Idan ya kai dala 10 za ka cire ka tura zuwa exchange da kake so. An gane? Yauwa. Sannan kuma a running time, ko in ce a trading cycle, idan ka zaɓi kwana 30, dole sai bayan kwana 30 sun ƙare kafin jarinka ya dawo a balance ɗinka, a available balance. Sai kwana 10, kwana 30 sun ƙare kafin jarinka ya dawo a balance. An gane? To idan dai trading cycle bai gama ba, to iya profit ne kawai za ka yi withdraw. An gane? Na nuna mana yanda abun yake. So yanzu mun gama da wannan dangane da yanda za a yi depositing a kan wannan project, a cikin wannan project ɗin. Yanzu sai tsarin compensation plan nasu. Na yake ne. So yauwa, to kun ga yadda tsarin compensation plan nasu yake na wannan project ɗin. That's Bot AI basic model. Yanzu an yi wannan bayanin basic model suka yi. To ga inda abun yake. Kun ga maganar da nake na trading cycle. Yanzu idan mutum ya saka dala 5, idan har ka zaɓi trading cycle, ɗazu na nuna muku yanda abun yake. Idan har ka zaɓi, idan ka saka dala 5, ka zaɓi 24 hours. In dai kana so kamar 24, iya 24 hours ɗin nan kawai bot ɗin zai ma trading, to bayan 24 hours kuɗinka zai dawo, capital ɗinka zai dawo a balance, sannan kuma zai dawo ma da profit. Ga abun da za ka samu a cikin 24 hours. Idan ka saka dala 5, ga abun da za ka samu a cikin 24 hours. Zero a dala biyar da ɗigo a da ɗigo da zero da takwas. To kun ga ga abun da za ka samu. Idan ka saka running time ɗinka, wato trading cycle ɗinka. An gane? Trade cycle duration. Yes, shi ake kira da trade cycle duration. Idan har mutum ya sa trade cycle ɗin shi haka, idan mutum ya sa trade cycle a kwana 10, to in ka saka dala 5 kuma ka saka trade cycle ɗinka a kwana 10, to ga abun da za ka samu. Bayan kwana 10 ga abun da mutum zai samu. 0.8. Wato dai bayan kwana 10 mutum ya saka dala 5 zai samu 700 ne zan iya cewa, yes, 700 mutum zai samu. To idan 15 days ne, 15 days, idan har ka sa ka ce robot ɗin zai ma trading ne kawai na kwana 15, to a kwana 15 za ka samu dala shida da ɗigo uku da, yes, dala 6.3. An gane? To gaskiya abun da ya bambanta da na Catly a nan shine Catly misali abun da za ka samu bayan kwana 15, idan mutum ya sa dala 5 a Catly, bayan kwana 15 na staking mutum zai samu dala 1,000 ne kawai. Shi kuma wannan bayan kwana 15 abun da mutum zai samu shine 1,500. Abun da mutum zai samu 1,500. A dubu, yes, 1,500 ko dubu ɗaya da 300 ko huɗu. An gane? Bambancinsa kenan. Kun ga profit ɗin ya fi. To haka dai za ku gane. Kun ga gashi nan ga abun da mutum zai gane. Idan ka saka $10 kuma ka saka trade cycle ɗinka kwana 30, yanzu wanda ya saka $10 a trade cycle ɗin shi bayan kwana 30 ga abun da zai samu, $16. Yanzu misali, to bari mu dawo mu duba wanda ya saka $100. Ga nan mai $100. Yanzu idan na sai na yi depositing, na saka $10 ne saboda gwadawa nake yi don ban taɓa ba kuma nuna wa mutane nake. Amma next video za ku gani da sama da haka. An gane? To yanzu wannan, yanzu misali idan na saka $100 a bayan kwana 30 nawa zan samu? Ku duba fa. Idan na sa $100 bayan kwana 30, $161 da zan samu. Kai wallahi alhamdulillah, wannan ba ƙaramin opportunity ba ne. Kuma bayan kwana 30 ɗin nan in ina so zan ci gaba da yin investing, in ina so zan fita. An gane? Kuma a bayan kwana 30 ɗin nan fa zan iya ci gaba da reinvesting. After 30 days duka trading ɗin zai tsaya. Robot ɗin ba zai ƙara yin aiki ba. Dole sai na shiga na yi activating da kaina da wannan kuɗin domin zai dawo min da capital ɗina gaba ɗaya. Riba kam already dama kowane rana zai bani riba. Idan ina so ba zan yi withdraw ba, zan tara gaba ɗaya. Bayan kwana 30 ɗin zan ga $130, $161 a wallet ɗina. An gane? To ku duba wanda idan mutum ya saka $200, ku duba abun da zai samu a bayan kwana 30. Muna amfani da kwana 30 ne saboda yawan shi. Wanda ya saka $200 a kwana 30 zai samu $322. Kai, alhamdulillah. To ku duba fa wanda ya saka $300, ku duba abun da zai samu a kwana 30, $488. Idan kwana 60 ne mutum zai samu $776. Idan kwana 120 ne mutum zai samu $2,015. Kai, masha Allah. Allah ya bamu sa'a. To kuma kamar da muka faɗa DNT coins ne wanda kuma sun ce za su yi listing ɗin shi amma zai kai 2024. Suna kan ƙara gina ecosystem ɗinsu da kuma idan kuka karanta roadmap ɗinsu za ku ga suna da tsare-tsare masu yawa nan gaba wanda za su, kun ga next month za su yi launching app ɗinsu da kuma wannan ɗinsu duka da exchanger da menene abubuwa da dama dai nan gaba. To wannan shine tsarin compensation plan nasu yanda yake. Da fatan an fahimce ni. Yauwa. To sai kuma maganan yanayin withdraw gashi nan. Various dashboard AI model and features. Yanzu ga nan kun ga yadda tsarin su yake. Bayan ka yi depositing amount ɗinka, deposit fee, suna ɗaukan deposit fee da kuma gas fee. An gane? Duka za su yi displaying, dukansu za su yi display a system ɗinsu, za su yi display na system ɗinsu. Amount, deposit fee, gas fee displayed by the system. Duk za su yi display. Kuma kun ga ɗazu mun gani da na je yin depositing gashi dai basic model na zaɓa $5 ainihin package ɗin, amma yadda suka nuna min kusan $8 zan biya, ko ba haka ba? To in dai mutum yana son ya sayi dala na basic package na $5, to gaskiya ka tura musu $8 cikakke. Sannan idan har exchange da za ka tura wannan dalar za su caje ka $1, kun ga $9 kenan, to kawai ka tura musu $10. An gane? Yauwa. Akwai exchanges ɗin da minimum withdrawal amount $1, $2, $3, $5. To irin waɗannan duk za ku iya ga wanda bai da jari mai yawa. An gane ai? Mun riga da mun yi taɓa yin bayanin nan a Catly.
Amma su tsarin su ba irin na Catly ba ne, saboda mutum ba zai iya sayan DNT ɗinsu ta hanyar amfani da Tron ba. Sai dai idan suka kawo nan gaba. To, sai gashi nan inda suka yi maganan yanda withdraw ɗin da trading cycle, ko in ce trade cycle. Starter model: automatic compounding profit available after 24 hours. An gane? Capital available after the end of trade cycle. Kun ga profit ɗin mutane, idan bot ɗin ya gama trading a cikin 24 hours, zai zama available after 24 hours. Wato dai kai kar ka damu. Kai dai kawai ka san cewa profit ɗinka zai zo a balance, a profit ɗinka bot zai dawo da profit a tsakanin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. An gane? Sannan ainihin capital ɗinka gashi nan, ainihin capital ɗinka, capital available after the end of trade cycle. Ainihin capital ɗinka, wato hannun jarin da ka zuba, shi kuma ba zai zama available ba sai wa'adin da ka sa na trade cycle ɗin ya ƙare. Kamar yadda na faɗa, za ka iya zaɓan 10 days, za ka iya zaɓan 15 days, za ka iya zaɓan one month, za ka iya zaɓan 60, 2 month har 3 month akwai. An gane? Yauwa. To, wannan dai haka dai duka bayanin da wannan da wannan duk bayanin ɗaya ne. Da yake ana magana akan basic, starter model, pro model, sai kuma veteran model, basic model, duk bayanin su aka yi. An gane? Yauwa. Amma ku lura, duk sanda za ku yi depositing, ku tabbatar kun tura musu abun da suke so. Idan sun ce za su duk abun da yanzu misali kun ga nawa dai, sai da abun da suka ce za su caje ni, wanda zai saka $5 zai zaɓi basic model. Ko? Yes, basic model. Wanda zai zaɓi basic model na $5, to dole dai ka tura musu kawai in kana son ba tare da an samu matsala ba, ka tura musu $8. To aƙalla abun da zai ishe ka ka gama komai da komai zai kai $10. Zai kai $10 ko $11. An gane? Kar ka duba wannan kuɗin da za a caje ka. Kai dai ka duba opportunity da ka samu. An gane? Wanda in kai ka saka wannan kuɗin ka ci gaba da reinvesting, ka ci gaba da reinvesting, ko kuma kuka ci gaba da reinvesting, ko kuma ke kika ci gaba da reinvesting, kuɗi ne mai yawan gaske za ki samu ko za ku samu a wannan project ɗin. An gane? Yauwa. To sannan na yi batun withdraw. Batun withdraw shine, okay, minimum deposit kun ga $5. Sai kuma batun withdraw, ku tura kuɗinku zuwa exchange da kuke so, shine $10. Minimum withdrawal amount shine $10. Kun gani? Sannan kuma a withdraw ɗin, okay. Wannan deposit ne. Yauwa, withdraw windows. Kun gani? Kowane rana mutum zai withdraw. Payout window zai kasance daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. An gane? An gane? Daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 ga time ɗin. Kun gani ba? Yauwa. Note: withdrawal requested during or after paying window will be due for payout in 24 hours on the next payout window. Mutum zai requesting withdrawal ne bayan ya yi, kamar yadda na faɗa, kamar yadda suka nuna a nan. An gane? Saboda haka wannan shine bayani dangane da Dartbot AI project ne. In sha Allah mutane za su samu alkhairi sosai. Kuma coins ne. Coins ɗinsu yana da total supply 500 million. 500 million. Ya bambanta da na wannan, menene, da na Catly. Catly miliyan 210 total supply nashi. Su kuma nasu yawan wannan NDT ɗin, yawan shi miliyan 500. An gane? Sannan kuma na ɗaya na wancan project, ba MTFE ba.
Mema Bit AI, su kuma nasu 1.6 billion yawan supply na coins ɗin. To kun ga wannan dai da za mu fara in sha Allah, total supply nashi, yawan wannan coins ɗin DNT ɗin da miliyan 500 cif cif. To saboda haka wannan dai shine bayani dangane da yadda za a yi withdraw da kuma bayanin compensation plan da kuma tsarin withdraw ɗinsu. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.